Ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. A darasin da ya gabata, idan za ku iya tunawa, muna nan ne akan batun nan na wakilin suna. A yau ma za mu yi dubi ne ga ɗaya daga cikin ire-iren wakilin suna wanda ake kiran shi da wakilin suna kaikaitau. Wakilin suna kaikaitau, kamar yadda sunan ya gabata, waɗansu kalmomi ne da ke iya wakiltar suna a cikin jimla a fakaice, wato a fakaice ne sukan iya wakiltar suna. Idan aka ce a fakaice, ana nufin ba kai tsaye ba. Daga cikin misalan ire-iren waɗannan kalmomi na wakilin suna kaikaitau sun haɗa da wane ko wance ko wa'e, ko a ce su wane ko su wance ko su wance da wance ko su wane da wane ko su wance da wane ko su wa'e da wa'e da dai sauran makamantansu. A duk lokacin da aka yi amfani da ire-iren waɗannan kalmomi domin wakiltar suna, a nan abin da hakan ke nunawa shi ne a fakaice aka yi amfani da wakilin suna ire-iren waɗannan domin a maye gurbin suna da su. A cikin jimla za a iya kawo misali kamar haka: Su wa'e an yi sabon takalmin makaranta, sai karaɗa aji ake yi da tafiya da taku da yanga da kauɗi. Wane ne wannan wa'en ko kuma wace ce wannan wa'en? Wataƙila Binta ce. Da haka dukkan lokacin da aka yi amfani da ire-iren waɗannan misalai a cikin jimla domin maye gurbin suna, an yi amfani ne da wakilin suna kaikaitau. A nan za mu dakata cikin wannan darasi, mu haɗu a karo na gaba domin jin wani daga cikin ire-iren wakilin suna. Har kullum Yakubu Muhammad Harun ke fatar Allah ya sada mu da alheri.